Ta yaya mutum zai rabu da waɗannan abubuwa guda biyu? Ya za a yi ka rabu da tsoro? Ya za a yi ka rabu da baƙin ciki da damuwa? To sai Allah ya ƙirga mana abubuwan da za a yi. Da zaran ka yi su, to babu shakka za ka rabu da tsoro, za ka rabu da tashin hankali da fargaba. Kuma ba wani abu ba ne illa waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukaki ya ƙirga su. Faman amana wa aslaha, alladhina amanu wa kanu yattaqun, faman ittaqa wa aslaha, man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan. Kaji abubuwan da Allah yake ta kirgawa. Saboda haka in ka ɗauke su gaba ɗaya suna ɗaukan ma'anar alhuda. Don haka yasa Allah ya dunkula wannan kalma a lokacin saukar da Annabi Adam da Hawwa'u. Faman tabi'a hudaya, kaga a dunkule idan aka ce mutum ya yi imani, ya gyara aikinsa, yana kiyaye Allah, ai ana nufin ya bi shiriyar Allah. Shine sai Allah ya dunkula maganar akan cewa in mutum ya bi shiriyarsa, to wannan mutum yana ban kwana da tsoro da kuma wato tashin hankali. Ya tahaqqaqu zalika. Saboda haka yasa babu wanda ya kai waliyin Allah haƙuri, babu wanda ya kai shi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ta hadisai da yawa, mutane ba su gane ba. Misali, akwai hadisin Suhaibu bin Sinan ar-Rumi, hadisin nan yana Sahihu Muslim, ana yawan karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min, shi mumini, kullu ma fihi khairun, duk wani abin da ke tare da shi alkhairi. Annabi ya ce wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min, sai dai babu wanda ke samun wannan sai mumini. Wato abin da annabi ya faɗi yake nufi, ba za ka cimma wannan ba sai ka tabbata mai imani. Kaga kenan aiki ne mai wahala, dole ne ka kiyaye waɗannan dokokin. Sai manzon Allah ya faɗa mana rayuwar mumini. In asabahu sarra'u, kar ka ɗauka wai musiba ba za ta same shi ba, musiba za ta samu mumini. Amma ga yadda rayuwar mumini take. Manzon Allah ya ce idan abu mai kyau ya samu mumini, sarra'u shine abu mai faranta rai, idan daɗi ya zo, alkhairi ya zo ga mumini, fa shakara Allah, sai ya gode ma Allah, falahu ajrun, sai Allah ya ce a rubuta mishi lada. Wa in asabahu darra'u, idan cuta ce ta zo ga mumini, nan kuma fa sabara, manzo Allah ya ce haƙuri yake, saboda ya yarda wannan cutar daga wurin Allah, falahu ajrun, nan ma sai a rubuta mishi lada. Kaga kenan da samu da rashi ga mumini sun zama ɗaya, da samu da rashi ga mumini sun zama daidai, saboda a halin samu mutum ya cimma lada, a halin rasawa mutum ya cimma lada. Ba amma sai annabi ya mana gargaɗi yake cewa walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, babu mai samun haka fa sai mumini. Ba shakka ko ba za ka gane ba sai ka lura da halayen mutane. Za ka ga mutum yana ƙoƙarin riko da addini, amma da musiba ta same shi, wallahi sai ka rena hankalinsa. Da musiba ta same shi sai ka nemi hankalinsa ka rasa, ka je yana faɗin kalmomi waɗanda na kafurci da kuma shirka, bai ko damu ba. Kaga ya gwada maka ne bai cimma wannan martaba ta mumini ba. Shi yasa annabi ke cewa walaysa dalika li ahadin illa lil mu'min, babu mai cimma wannan sai fa mumini. Shi yasa ake kiran su waliyan Allah. Yace wa kullu qada'illahu lil muslim khairun, duk wani hukuncin da Allah ya yi wa musulmi yana zama alkhairi gare shi.